Bismillahirrahmanirrahim. Bokanya babi na uku. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, to yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda tunda Hajiya ta tafi ita da Aliyu ba su sake dawowa ba, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Shi ma ɗin yana can garin, wai ciwon Hajiya ya ƙara rikicewa. Ban wani damu ba saboda san matar ba ta yi min ba. Bangaren su Umma kuwa, da na gaya musu abin da ya faru sai suka yi saurin kawar da zancen. Ina kwance ina game a waya na fara jin tashin zuciya. Haka na fara daurewa, can kuma sai amai. Maraicin ranar sai ga Aliyu da ya kai ni asibiti, gwajin farko aka tabbatar ina da ciki. Tsabar murna Aliyu sai da ya rungume ni, haka muka dawo gida, nan ya fara nuna min tsantsar kulawa. A kullum sai ya kira Hajiya, da ya tambaye ta jiki sai ta ce babu sauƙi. A ƙarshe ta fara yi masa kuka da magiya ya dawo kusa gare ta. Aliyu, ba fa zan koma Kwalo da zama ba. In ka gaji da ni to ka kai ni gidanmu. Ba zan je garin da ake firgita ni ba. To wai ma in muka je mu za mu bata lafiya? Bahijja, in ke ba za ki je ba ni zan je. Saboda Hajiya uwata ce, ni ta haifa ba ke ba. Ko ma bokanya ce ina son ta a bata. Au, yanzu ka yarda da maganar bokancin? To madalla tun da har ka gane. Lokacin da ina Kwalo babu irin abin. Ban kai ƙarshe ba ya sharara min mari yana huci tare da nuna ni da yatsa. Bahijja, duk yadda nake guje miki sai kin san yadda kika yi kin ɓata min rai. To daga yau ki rubuta ki ajiye, ni Aliyu bana son ki, bana ƙaunar ki. Kuma wallahi yau sai kin tafi gidanku, sakin ki zan yi. Yayi maganar yana mai ɗauko takarda da abin rubutu. Wata muguwar dariya na ɗauka tamkar mahaukaciya kafin na kama wuyan Aliyu na shaƙe na ce, "Ku kun yi kaɗan akan ku sa Aliyu ya sake ni. Wacce ta aiko kuma ta kasa ni, to ku je ku ce mata ta sake sabon shiri. Wannan bai yi ba." Wani bakin hayaƙi ya fita daga bakin Aliyu, nan ya fara yin tari. Kallo na ya ce, "Me aka yi Bahijja? Wannan kallon na menene?" Shiru nai, sai kuma na basan na ɗauki madubi da zummar shafa hoda. Don na rantse da Allah yau sai na tafi Talaberi gun Umma. Da sauri na saki madubin, jikina na rawa. Kun san me na gani? Fuskar Anti Murja kan fuskata. Ali ya matso ya ce, "Bahijja, ke ma kin ga abin da na gani cikin idon ki ko?" Wallahi sai da na ji tsoro. Guntun madubin na ɗauko na sake duba a karo na biyu. Wannan karan fuskata na ni, sai dai can cikin ƙwayar ido na wani burbuɗin launin kore yake ɓacewa sannu tamkar hayaƙi. Na limshe ido, zuciyata na ɗan buga das das tamkar wacce ta yi arba da mutuwarta. Bahijja na. Ali ya faɗa yana rungumo ni. Cikin ƙirjinsa na shige ina sauke wani gauran numfashi kafin na ce, "Please ka kai ni gida gun Umma, ina son yin magana da ita mai mahimmanci. Sannan dan Allah mu tashi daga wannan gidan, tsoro ake bayi." Baya na ya shiga bubbuga tamkar wata bebi. Cikin so ya yi min magana wacce na ji ta tsakar kunyata. "Insha Allah bibi ta, duk abin da yake so shi za a yi. Bari na kai ki gun Umma, kafin ki da zan kama wani gida. Dama na sa a yi mana sabbin kayan ɗaki. Gaya min sai me kuma kike so?" Na ɗan janye daga jikinsa ina zagaye cikinsa. Ido cikin ido muke kallon juna, ban sani ba ko na fara son Aliyu ne ko me. Kawai dai na ji wani shauƙi ya fuske ni. Da girgire na yi ta yadda zan ƙara tsayi na sumbaci labbansa. A yadda yake duba na ya tabbatar mana abin da ya zo masa a bazata. Tattausan murmushi ya sakar min haɗi da jawo ni ya haɗe bakinmu. Sumba mai tsayawa a zuciya min kafin ya ja ni zuwa mota. Sai da ya saya mini snack sannan muka kama hanya. Yau ji nake wata sabuwar halitta tsakanin Nimiyar da Tileviri. Babu wani nisa sosai, hakan ya sa muka isa cikin ɗan lokaci. Da mamakin matan da na tarar tsakar gida Birjit, na shiga ɗaki ina sallama. Umma ta fito tana bayyana murnar ganina a fili. Bayan na gaishe ta na je na yi ma Aliyu iso. Cikin falo muka zauna, Umma ta kawo mana ruwan sanyi. "Umma, su wa'ancan matan me suke yi? Ko biki ake?" Na tambaya. "Masu neman magani ne, kin san Murja ta fara bada taimako. To wasu ma can kila ba za su samu damar ganin ta ba." Dariya na irin ta idan abu ya baka mamaki. "Anti Murja ce ke bayar da magani? Ha ha ha, dan Allah Umma bari na yi dariya. To wani karatu ta yi da har za ta zama likita?" Maimakon Umma ta bani amsa sai ta mayar da hankalinta kan Ali suka fara hira. Tashi na yi na fita. Wata 'yar bukka na gani ta zana. Sai da na yi dariya kafin na nufi ɗakin na shiga. Anti Murja ce zaune ta kama kan wani yaro sai buga masa wutsiyar doki take. Tsaye na ina kallon ikon Allah. Kuka yaron ya fara kafin aljanin jikinsa ya yi magana. A ƙarshe dai Murja ta baiwa uwarsa magani suka fita. Ta dube ni ta ce, "Sai yanzu kika ga damar zuwa, ina shi Aliyu?" Anti Murja, yaushe kika zama bokanya? Ban da labari. Ita wannan wutsiyar ta mece? Na tambaye ta ina mai kai hannu zan ɗauka, wata irin wata ta fito.
Na zabura na yi baya ina waro ido. "Kar ki take mata ɗa," cewar Anti Murja tana mai nuna bayana. Ihu na yi don kuwa ni ban ga kowa ba. Dariya ta shiga yi min kafin ta nuna min waje na zauna. Bayan na ajiye ne ta ce mini, "Bahijja, ita rayuwa da kike gani wani sa'in dole ce ke sa mutane yin abin da ba daidai ba. Ni magani nake bayarwa, bana duba, sai in ya zama dole. Kuma aiki na na yin kyau, shi yasa ma kika mutane na rububina." Kai kawai na jinjina, amma fa ban yadda ba. Anti Murja ta saki murmushi ta ce, "Leƙo ki gani." Ta yi min nuni da ƙwarya. Ta yi min nuni da ƙwarya gaban ta wacce ke ɗauke da fararen wuta. Na duka na kai fuskata ina kallo. Na dan waro ido ganin Hajiya ta bayyana kamar ranar farko, yau ma da fararen kaya. Sai dai wannan karan a bakin wani kogi take a tsaye. Idon ta a rufe ta riƙe bakin zakara kafin ta guntule masa kai. Jini ya fara zuba yana tsartsa cikin kogi. Abu kamar almara haka nake kallon ta kafin Anti Murja ta shafi ruwan duk komi ya ɓace. Murya na rawa na ce, "Anti na, dan Allah menene Hajiya ke yi a nan? Allah sa dai ba raba ni da mijina za ta yi ba." Wani kallon ƙasa ƙasa Anti Murja take yi min, bata ce komai ba sai miƙewa ma da ta yi. Baya ta juya min sannan ta ce, "Bahijja, soyayyar da Aliyu ke yi miki ce tafi ƙarfin tunani. Ba dan a gabana aka yi komai ba da na ce asiri kika yi masa. Kafdiyan Hajiya ita ke juya su, su da matansu. Ke ce kika gagare ta. Ke ce kika gagare ta, ta bayar da ruhinta ga aljanu sun gindaya mata sharɗin har abada ba za ta haifi namiji ba cikin zuri'arta. Domin a cewar su duk ranar da aka haife sa, to ita a ranar za ta mutu. Kar ki yi tunani mutuwa irin wagga ta duniyar, a'a, mutuwar duniyar matsafa. Wato duniyar da babu wanda ya san da ita sai matsafi, mayu da dai sauransu. Bayan soyayyar da Aliyu yake mini mai ƙarfi, to alƙalamin ƙaddara ya nuna. Bayan soyayyar da Aliyu yake miki mai ƙarfi, to alƙalamin ƙaddara ya nuna tabbas ke ce ɗaya macen da za ta iya haihuwar namiji, muddin biki rabu da Aliyu ba. Tun a ranar farko ta zuba magani a cikin abincin da kika ci. Manufar maganin shine ƙone duk wani ƙwan haihuwarki. Sai dai kash, akuyar tsafin ta bata karɓa ba. Wanda hakan ya nuna da matsala gwara ta baki makari. Anti Murjana zuwa nan a zancenta ta jiyo ta kalle ni da kyau kafin ta ce, "Ko bata baki magani wanda ya saka ki amai ba?" Kai na gyaɗa mata alamun eh ta bani. Da kuma kika sha shine kika yi aman bala'in da ta zuba miki. Na san dai kin ga abubuwa da yawa tunda dai ke ma kina da aljanun gado. Cewa Anti Murja. Jikina ya ɗauki rawa, tsoro nake ji a yanzu. Ita kuwa murmushi ta sakar mini ta ce, "Na san dole ta shafa miki lafiya, duk da hakan zai yi wuya, amma faɗan da ya fi ƙarfinka ai sai ka mayar da shi wasa. Anti Murja, yau kuma wani lamari ya faru tsakanina da Aliyu. Kuma da na duba madubi sai na ga fuskar ki a ciki, me hakan ke nufi?" "Koma ciki Bahijja, ina da patient a waje, zan yi miki bayani daga baya." Cewar Anti Murja tana buga wata 'yar ƙararrawa. Nan wata mata ta shigo, ni kuma na fita. Aliyu ya dube ni ya ce, "Ni fa wucewa zan yi, tun ɗazu ake jira na." Na ja baki na ce, "To ka kula da kanka. Sannan Filis ka yi addu'a sosai." Murmushi ya sakar mini kafin ya miƙe. Har mota na raka shi kafin na dawo ciki. Abinci Umma ta zuba min na ci, ba a wani jima ba na maido sa, sai kuma zazzaɓi. Yan jike-jike ta yi na magani ta bani na sha, na yi wanka daram na dawo garas. Ita kuwa Umma ina lura da ita yadda take kallon cikina. Wata kunya na ji ta kama ni, a dole na yi kwance ina tunanin rayuwa. Na limshe ido da zummar yin tunani, amma fuskar bokanyar matan nan ta zo ta yi mini tsaye ƙiƙam. Tamkar a gaske haka nake ganin ta, fuskar ta kicin kicin ba annuri. A dole na buɗe idona na zuba su ga Umma wacce ke min wani kallo kamar mai son tantance wani abu. "Bai ce ni kuwa me yasa imanin ki yayi rauni? Dube ki har tunanin zuciyarki ina gani, saɓanin da duk yadda na so na bincike ki ban samun ƙofa." Shiru nan ina tunani, can na ce, "Ya aka yi kika gane su? Me ke sa imani yin rauni?" Ta ki bani amsa da farko, sai ta ce, "Daga lokacin da ka fara tunanin wani zai iya cutar da kai wanda ba Allah ba, imani ya ragu. Yadda da maganar masu duba ko wani abu da ya kama da haka." To Umma, ke ya aka yi? Ban kai ƙarshe ba ta tashi ta bar gun ta bar ni cikin zillimi. Kaina ya sake kullewa, na fara jero tambayoyi. Ko dai haka ne da gaske saboda ina tunanin Hajiya za ta cutar da ni imanin nawa ya rage? To shin abin da Anti Murja ta nuna min shi ma duba ne? A bayyane na furta lallai da buƙatar na shiga makarantar addini, ta yadda zan samu ilimi sosai. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ni. Sati na 2 a gidan Umma kafin na koma Nimiya tare da rakiyar Anti Murja. Sosai Umma ta yi min siyayyar da bata samu ta yi min ba ta aure. Duk wani abu da amarya za ta buƙata na same shi a yanzu. Sabon gidan da Aliyu ya kama mai kyau ne sosai, don har da shuke-shuke, sannan ya fi girma. Kayan ɗaki da komai na kicin su ma sun haɗu. A falo ya saka min ƴar ƙaramar firiji. A ranar da na zo tamkar wata amarya haka muka kula da junanmu. Washe gari Laraba, wacce tana cikin ranakun da ba zan taɓa mantawa ba. Tunda safiyar ta waye nake jin shauƙi tare da ra'ayin samun nishaɗi. TV na kunna na ƙure dukkan volume ina sauraron waƙa haɗi da rawa.
Na yi nisa sosai cikin shauƙi kafin a fara buga min gida kamar za a cire ƙofa. Tsaki na ja kafin na nufi ƙofa ba tare da tambayar wane ne ba na buɗe gidan. Wata tsohuwar 'yar kimanin shekaru sama da 100 ta faɗo min a jiki. Hannuwanta na ɗora kan kwankwaso na tamkar wasu masoya. Ido na firfito ina ƙoƙarin janye ta, sai dai taushin fatar ta mai kama da faffaɗan nama sam babu daɗin taɓawa. Da ƙyar na ture ta, ta ɗago kai a hasale, bakinta da hannuwanta duk jini. Kafin na yi wani yunƙuri sai ganin ta ne har ta kai ƙofar ɗakina tana wangale baki ta shi. Ihu na kurma haɗi da kururuwa, kafin ka ce wani abu mutane waɗanda ke kusa sun cika gidan. Ɗakina na fara nuna musu da yatsa, sai dai an bincika babu kowa. Kin shiga na yi ɗakin har sai da Aliyu ya shigo. Ina kuka ne masa bayani, baki kawai ya ja alamun bai yarda ba. Ya ja hannuna zuwa ciki, sawun matar na gani ɓaro-ɓaro, amma da nuna Aliyu sai cewa bai ga komai ba. Daga bayana na ji ana dariya irin ta tsofi, da sauri na waiga, ido huɗu muka yi da ita tana washe min baki. Daga inda take a tsaye jikin labule. Jiri ya fara ɗiba na yayin da na fara jin ɗan cikina na motsawa da ƙarfi. Da hannu na yi ma Aliyu nuni ya kai dubansa. Kamar walƙiya haka ta ɓace, sai dariyarta da na fara ji tana ambata. Jinin jinjiri, jinin jinjiri, in na ce kalamanta ba su tsoratar da ni ba na yi ƙarya. Wani zazzaɓi ya taso min nan take. A dole Aliyu ya ɗauke ni zuwa asibiti, yadda jikina ya yi tsanani sosai ya sa suka riƙe mu tare da ba mu gado. Ina nan kwance an saka min ƙarin ruwa, bacci nake mai kamar ido biyu. Yadda tsofaffin matan ke tunkaro gadona gadan-gadan ya sa na yi yunƙurin zan tashi. Sai dai tamkar mai ciwon ɓarin jiki haka na zamo, ko motsin kirki na kasa. Kun san yadda ake yin CS a ciro baby? To haka matan suka kewaye. Ɗayan kusan ƙafafu ɗaya kuma ita ce ke shafa cikina. Raɗaɗi na ji har cikin kwanyata. Ina kallon ta buɗe wata 'yar kwalba ta shafi cikina, sannan ta fara magana tamkar haka. Da sunan duk wani ibilisi da mabiya bayansa, yau zan cire ɗan cikin nan na tafi da shi zuwa duniyarmu. Daga yau ya zama namu, za mu raine shi har zuwa lokacin haihuwarsa. A gaban idona wani dunƙulelen abu ya fito daga cikina ya shiga kwalbar ta kuwa rufe ruf. Rankwashi aka yi min akai tare da cewa shegiyar yarinyar nan ta addabi duniyarmu. Har da yi ma akuyar gado duka, ke ma sai kin yi kuka kamar yadda muka yi. Wani rankwashi aka sake yi min, ki bar munafuka ta kama gidanta ta saka masa matakan tsaro. Ko ka shiga babu abin da zaka iya yi. Ai na yi zaton har asibitin ba za ki bari mu shigo ba. Kukan wata yarinya ce ya karaɗe ɗakin, duk muka mayar da hankalin mu kanta. Ban sani ba ko abin da na canka daidai ne, amma yarinyar tamkar ita ma tana ganin abin da nake gani ne. Fuskar wacce ta ci ɗan ciki na ta tunzura ta zama yalo. Daga inda take a tsaye ta zura hannu ta zaƙulo kurwar ruhin yarinyar, wanda ya ƙara kukanta. Ku yi sauri mu tafi mu raba wannan, ta faɗa kafin su fita. Ina ganin yaro na na cikin kwalba na yin motsi. Washe gari, koke-koken mutane ya tashe ni daga nan yawan bacci na. Uwar yarinyar nan naji tana cewa tun jiya aka so a sallame mu, amma kuma na ce a bari har zuwa yau. Ashe ajalin yarinyar nan na nan asibiti. Shiru nai ina tunani. Abin da ya faru jiya ya dawo min a kaina, gabana ya faɗi, har zuwa yanzu dai ban ce komai ba. Wata mata kuma wacce nake tunanin yar wacce ta rasa yarta ce, ita ma ta ɗora da, ki duba fa kiga kafin safe yarinya ta koma fari kamar wacce aka tsotse wa jini. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo min, Aliyu ya shigo yana duba ni. Daga masallaci nake, ya jikin naki? Kai na girgiza ina mai fashewa da kuka, subhanallah, kuka kuma Bahijja, me ya faru? Ya jero min tambayoyin yana mai taɓa jikina. Dakto ya kira, sai dai tambayoyin duniya sun yi min naki amsawa, a ƙarshe na nuna cikina. Ɗakin scanning aka kai ni. Aliyu na daga gefe na ta cikin ƴar ƙaramar tibin nake hango ɗan cikina. Dakta ya ce yaron ki yana cikin ƙoshin lafiya. Ke menene kike ji? Wani murmushi ya kubce min ina jin daɗi har cikin raina, daga nan kuma na watsar da lamarin jiya. Na bar sa a matsayin mafarki. Dakta ya sallame mu da zuwan mu gida na tarar da kiran Umma ya fi 100. Haka ma a wayar Aliyu. Kiranta na yi ta ɗaga ta ce, Bahijja lafiya? Na yi ta kiran ki baki ɗauka ba. Eh, jiya ne na ɗan samu zazzaɓi amma yanzu na warke, fatan kuna lafiya. Ina wata lafiya Bahijja. Rayuwarki na gani cikin duhu, duk iyayena na kasa gane takamaiman komai. Na kasa gane me ke damun ki. Umma ta faɗa. Na ce don Allah Umma ki bar irin wannan zantuka. Allah sai ki sa tunani na ya je gun da ban fata ya zama haka ne. Ni lafiya ta lau, babu abin da ya same ni. To na ji tun da haka kika ce. Umma ta faɗa amma alamu sun nuna bata yadda ba. Toilet na shiga na yi wanka sannan na yi sallah. A falo na fito na tarar da Aliyu na waya. Yawwa, ga ta nan ma. Ya faɗa tare da kara min wayar a kunne. Bahijja ce jikinki ya ƙiya miki. To Allah baki lafiya ya sa kafara ne. Dama in mutum na da juna biyu sai haƙuri, Allah dai ya sa ku rabu lafiya. Murya Hajiya ce yau cikin sanyi take min magana tare da tausayawa.
Har zuciyata na ji daɗin addu'o'inta, na kuwa amsa da amin. Fatan kun tashi lafiya. Ta ce lafiya lau, alhamdulillah. Yanzu nake tambayar Aliyu ko kun zo birthday ɗina. Kin san gobe ne, kuma kowace shekara sai an yi ɗan ƙaramin biki. To da na ji baki da lafiya na ce kawai ku bari, ba sai kun zo ba. Karon farko da na yi murmushi don ina tare da Hajiya. A'a, za mu zo insha Allah. Ai na ji sauƙi ma. Hajiya ta ce a'a Bahijja. In kin ji baki iyawa, don Allah ki yi zaman ki. Kar a wahalar min da takwara. Hajiya ta faɗa cikin raha, na ce to shikenan Hajiya. Da sauri kuma ta ce to Bahijja, sai kin zo, ba na Aliyu. Kicin na shiga na bar shi suna waya. A yau Aliyu farin ciki yake sosai, da na tambaye shi sai ce min yayi saboda kun shirya ke da Hajiya. Ga har zaki je birthday ɗinta? Hancinsa na ja ina dariya, na ce ya kamata mu ma mu kai gudunmawa. Eh, ai har na gama tsara komai. Ranar birthday ɗin Hajiya duk wasu jikokinta da 'ya'yanta da matansu sun hallara. Ko da muka isa mutane sun kusa shiga cikin gidan tamkar ana biki, har da maƙwabta. Rahila na gani na ta rungume ni cikin murna, gaisa muka fara yi kafin na wuce gun Hajiya, wacce ke tsakiyar wata dattijan mata wai ƙawayenta ne. Gaishe su na yi duka kafin na bata wata doguwar riga ja ta kanti mai kyau. Sosai ta yi murna kafin ta shiga ɗaki ta canja. Jikoki aka fara tsokanar ta wai ta dawo kamar 'yar budurwa. Buɗar bakin Hajiya cewa ta yi, ai budurwa ce ko in ce 'yar bebi, ku jira lokaci. Dariya duk aka shiga yi banda ƙawayenta wanda suke wani murmushi suna kallo na. Aliyu shine auta, wannan ya sa shi ya kama mata wajen yanka. Ga mamakin kowa Hajiya ni ta fara baiwa tana cewa, auta, tun da yau ga matarka ai sai ka haƙura. Na ci kek ɗin ina yi ma Aliyu gwalo. Tamkar mage haka na ji ɗan cikina ya juya da mugun sauri kafin cikina ya fara yin zafi kamar garwashi. San ban kawo komai a raina ba, Hajiya na ankara da ni a shi. Muna haɗa ido ta sakar min murmushi. A dole na mayar mata da martani. Shagali aka fara har da kiɗa. Na kuwa tashi saboda a yanzu music na mugun min daɗi a kunne. Abinci aka fara zuba, kowa na ci amma banda ni da ke faman shan ruwa. Da haka dai har aka yi komai aka gama kowanne ya watse. Aliyu ya so mu koma gida tun yau, amma na nuna na fi son mu kwana. Tsohon ɗakin mu wanda yake a gyara muka kwanta. Can cikin dare na fara jin ana kiran sunana cikin wata irin murya mai jan hankali da shiga ɓargon zuciya. Ban buɗe idona ba, kawai samun kaina na yi tsaye kan ƙafafuna tare da buɗe ɗaki. Sanyin hunturu ya buga fatar jikina yayin da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa.
Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne.